Tirƙashi. Presdo ya mari Raba Gardama a TOP bayan kai ƙarar Raba Gardaman da Sumayya ta yi. Kamar da yadda a yanzu haka, sai ku biyo ni domin ku ji irin wani zazzafan hukunci da Mai Martaba Sarki ya ƙoƙarin yankewa akan wannan abu da ya faru tsakanin Presdo ɗin da Raba Gardama. Inda Presdo yana gudanar da showing ɗinsa a TOP, a nan ne Raba Gardama ya je. Raba Gardama da ya je, sai ku biyo ni domin ku ga irin abin da ya haɗa Raba Gardama da Presdo, har ta kai da Presdo ɗin ya ɗaga hannu ya zabga wa Raba Gardama mari, kuma duk akan case ɗin Sumayya. Ku biyo ni dai domin ku ga irin matakin da Mai Martaba Sarki yake ɗauka bayan ya samu labarin irin hukuncin da Presdo ya ɗauka akan wanda zai gaji sarautar shi koyo ya faɗi ya yanke jiki ya mutu. Ya san cewa Raba Gardama ne zai gaje shi, hakan ne sa toron Mai Martaba Sarki ya ɓaci. A ta daga can ɓangaren kuwa, Ɗan Audu tuni ya daddafe dai Presdo, ya ce ya haƙuri ya zo su gudu, domin ya san dole ne sai an ɗauki mataki akan marin da ya. Amma dai sai ku biyo ni domin ku ga irin cakwakiyar da take faruwa, wacce kuma duk Sumayya ce take ci gaba da aza wutar. Amma dai kafin nan, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like, mun gode. Asalin yadda tushen abin ya faru shine a lokacin da Presdo yake gudanar da wasanninsa a TOP na yadda yake ƙwato wa mutane 'yanci, nan ne aka shigo da Sumayya domin ta faɗi abin da ya faru. A wannan lokacin ne Sumayya ta bayyana komai na har illa wahalar da ta sha a gidan su Raba Gardama, da kuma yadda a wannan gaɓar suke ƙoƙarin ƙwace mata jariri. Mutane sun tausaya wa Sumayya sosai matuƙa na irin bala'in da ta shiga, don haka kuwa a ƙarshe dai a nan ne wani babban abu ya faru, inda Raba Gardama ne ya shigo lokacin da Sumayya ta gama ba da labarin, yana cewa, "Ki fito za mu yi magana." Ta ce, "A'a, ina da aure yanzu." Ya ce, ya daka mata tsawa ce, "Ki fito yanzu yanzun nan." A nan ne ran Presdo ya ɓaci, ya ce, "A nan TOP kake, ba a wani wajen ba." Sannan ya zabga mai mari, ya ce, "Ita ɗin muharrama ta ce, ka gode ma Allah da ta iya baka amsa ba tare da ta tambayi umarni na ba. Ba za ta kula ka ba, kuma ka fice ka bar nan wajen, domin yanzu bincike za mu yi a kanka da yayanka Sarki da ma sauran 'yan gidanku. Matuƙar kuma kuka ci gaba da dagewa akan sai kun ƙwaci wannan jaririn, to fa babu shakka sai na ɗauki mataki tsatsaura a kanku." Wannan shine furcin da Presdo ya faɗa wa Raba Gardama, kuma kun ji yadda aka yamare shi a sharhin da muke tafe da shi na yanzu kenan, ƙidayenmu kenan. To dai wannan shine duka-duka, kuma sannan anan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafe da shi. Sai dai kar ku manta, idan har wannan fa ya kasance shigowar ku na farko, sai ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like, mun gode. Kafin mu rufe kanin labaran, ga kaɗan daga cikin irin yadda ta kasance tsakanin Baba Ɗan Audu da Kilishi. Baba Ɗan Audu dai har ila yau, sakamakon Kilishi bata cika mai alkawari ba, to fa babu shakka a koda yaushe zai iya tona mata asiri. Wannan dai shine mu a ganinmu. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu da kuka yi mai albarka na Amana Blogs TV.